Ko na hadisi mai faranta rai. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana zaune, sai ga mala'ika Jibrilu ya zo ya ce, "Ya Muhammad, inna rabbaka yaqra'u alayka salam, Ubangiji na karanta sallama a gare ka, kuma ya ce a gaya maka, duk wanda ya mutu cikin al'ummarka kafin ya mutu da shekara ɗaya, duk laifin da yake wa Allah, ya ɗaga hannu ya ce ya tuba, Allah ya ce ai maka albishir, Allah ya karɓi tubarsa." Annabi ya yi murna, ya farin ciki, ya ce, "Ya Jibrilu, koma zuwa ga Ubangiji ka roƙa wa al'umma ta sauƙi, shekara ya yi tsawo, wani ba zai iya tuba kafin shekara ba." Mala'ika Jibrilu ya koma ya roƙi Allah, ya gaya wa Allah saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mala'ika Jibril ya dawo ya ce, "Ubangiji na karanta sallama a gare ka, ya ce a gaya maka, duk wanda ya daɗe yana aikata saɓan Allah, bai samu damar tuba ba sai kafin mutuwar shi da wata guda, ya ɗaga hannu ya ce Allah na tuba, Allah ya ce ai maka albishir, Allah ya karɓi tubarsa." Annabi ya yi murna, ya farin ciki, ya ce, "Koma wurin Ubangiji ka roƙa wa al'umma ta sauƙi, wannan wata ga al'umma ta yayi yawa." Mala'ika Jibril ya koma ya dawo ya ce, "Ubangiji yana karanta sallama a gare ka, ya ce a gaya maka, duk wanda ya ɗaga hannu kafin ya mutu da kwana ɗaya ya ce ya tuba, duk laifin da yawa Allah, Allah ya ce ai maka albishir, Allah ya karɓi tubarsa." Annabi ya ƙara murna, ya kuma farin ciki, ya ce, "Koma zuwa ga Ubangiji na ka roƙa wa al'umma ta sauƙi, wannan kwana ɗayan ya yi wa al'umma ta yawa." Mala'ika Jibril ya je ya dawo ya ce, "Ubangiji ya ce a gaya maka, duk wanda ya ƙarar da rayuwarsa gaba ɗaya tun daga ran da Allah ya halicce shi har lokacin da ya zo mutuwa, banda saɓan Allah ba abin da yake yi, bai samu halin tuba a shekarar da zai mutu ba, bai samu halin tuba a watan da zai mutu ba, bai samu halin tuba a satin da zai mutu ba, bai samu halin tuba a ranar da zai mutu ba, har sai da mala'ika ya taho makoshinsa an fara ciro ran, bai samu damar furuci da bakinsa ba, yayi nadama a zuciyarsa, ya motsa idanunsa, Allah ya ce a gaya maka, Allah ya karɓi tubarsa." Annabi yayi murna, yayi farin ciki. To wata za ta ce ga wancan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda annabi ke cewa inna Allah la yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugaggir, Allah bai karɓar tuban bawa. Kina ta shirkaki, baki tashi tuba ba sai da kika tabbatar mala'ika ya zo za a cire miki rai, lokacin kika yadda Allah ɗaya ne abin bauta, to wannan tubar ta shirka Allah ba zai karɓi tubar ki ba. Amma duk wani laifi da ɗan adam yake yi wa Allah, Allah yana da ikon ya gafarta masa, domin shi gafirar zambi wa qabilit taubi.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير.
Allah ya ce gafirar zambi, Allah mai gafarta zunubai ne. Duk laifin da muka yi wa Allah, Allah yana da ikon ya gafarta mana. Wa qabilit tawb, Allah mai karɓar tuba ne. Shadidul iqab, Allah mai tsananin ukuba ne. Kun san daga cikin jarrabawar da Allah ya muku, kun iya haddace rabin aya ko ƙarshen aya. Kai ka ga mace na saban Allah, da kai magana ta ce ai fa inna Allaha gafurur rahim, kuma kin manta wa inna Allaha shadidul iqab. In dai Allah mai gafara ne mai jin kai, to Allah mai tsananin ukuba ne. Rahamar Allah, Allah ya mana albishir da cewa.